Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala ajallil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-kiram al-muntakabin. Amma bayan haka, a yau a wannan bidiyo namu insha Allah za mu muku bayani akan mafarki karan kansa, abin da ya kamata daga cikin abubuwan da ya kamata ku sani a tattare da mafarki. Abin da ya kamata na farko da ya kamata ku sani a tattare da mafarki shine mai Sheikh Muhammad Ibn Sirin yana cewa wa annan nabiya sallallahu alaihi wasallama la yatamassalu bihi fil manami shaytanu, a cewa shaiɗan baya misaltuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. In dai kai mafarki ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah ka gani. A bai yiwuwa shaiɗan baya ɗaukar siffa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa anna man ra'ahu faqad ra'ahu haqqan, duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki to haƙiƙa shi ya gani. Yawwa, shaiɗan fa inna shaytana la yatamassalu bi, a wani riwayan kenan, a wani lafazin. Yawwa, nan malai ya ci gaba da cewa, ya ce wa annal mayita fi daru haqqin, cewa mamaci yana a gidan gaskiya. Mamaci yana a gidan gaskiya. In dai ka ga mamaci a mafarki ya yi magana, to gaskiya ya faɗa. Fa ma ƙalahu fil manami fa haqqun. Malai ya ce duk abin da mamaci ya faɗa a mafarki, kai mafarki da mamaci kaga ya yi ma magana, to gaskiya ne. Ma salima min alfitnati, amma in dai abin ya kuɓuta daga fitina, mamaci bai fito ya haɗa ka ya faɗa da wane ba, ya ce ka je kai faɗa da wane, ko ya ce wane na ma makaru kaza, to wannan kaga fitina ne, to zai iya zamowa shaiɗan ne wannan. Amma in dai ba fitina ba ne, in dai magana ce ta gaskiya ya faɗi na sulhi da kyautata mu'amala, to gaskiya ne. Walgiratu da kuma kishi, in dai ba bai yi magana akan fitina da kwafe ba, ƙiyayya da kishi, to wannan gaskiya ne. Wa kadhalika tifl alladhi la ya'rifu al-kadhiba. Malam ya ce haka nan yaron da bai san ƙarya ba, in kai mafarki kaga yaro ɗan shekara 1, 2 ya maka magana, shi wannan bai iya ƙarya ba, bai san ƙarya ba, to sai kai mafarki kaga yaro kamar haka, to gaskiya ya faɗa, sai dai ka nemi fassara. Wa kadhalika dawabu, haka nan dabbobi, in kai mafarki a wasa'il hayawanil ajami, haka nan dabbobi da sauran dabbobi dai waɗanda ba ma sa magana, su ajamai ne. To in kai mafarki sai ka ga biri ko kura suna maka magana, to gaskiya suke faɗi ma. Yawwa, wa idza takallama fa qawluhu haqqun, idan dabbobi waɗanda ba sa magana suka yi magana, to wannan gaskiya suka faɗa ma. Wa kalamu ma la yatakallamu ayatun wa ajubatun, sannan maganan wanda baya magana, kai mafarki ka ga abin da bai magana, ko dabba ko mutum kurma ka ga yayi magana, to wannan wani aya ne Ubangiji ke so ya nuna maka. Sannan malam ya ci gaba da cewa wa kullu kadhabin fil yaqalati kal munajjami wal kahini wa kadhalika qawluhu fil manami kadhibun, cewa duk wani maƙaryaci wanda yake a halin farke maƙaryaci ne, kaman wa kenan? Malam ya ce kal munajjami, kaman mai ilimin taurari. Kaga wannan mai ilimin taurari, mai abun nan ɗin taurari, ya ga tauraruwa kaza ta haɗe can, kaza kaza zai faru, kaga maƙaryaci ne a ƙa'ida. Wal kahin, haka nan boka, waɗannan duk maƙaryata ne. To zancen su ma a mafarki ƙarya ne. In ka ga wani mai ilimin taurari ɗan duba ya ce ma kaza ne kaza ne a mafarki, to ƙarya ne, shaiɗan ne kawai. Sannan haka nan wa annal junuba wasu kurani, haka nan mutum mai janaba da kuma masu mai maye, in ka gansu a mafarki suka faɗi ma magana, duk wannan ba gaskiya ba ne. A wannan kenan. A sannan malam ya ci gaba da cewa wa asdaqun nasu ru'yan asdaquhum hadisan, wanda a cikin mutane ru'yar shi ta fi zama gaskiya, mafarkin shi ta fi zama gaskiya, to shine wanda asdaquhum hadisan, wanda ya fi su gaskiya a wajen zance. Idan a zahirin rayuwa ka ga mutum yana da gaskiya sosai, baya ƙarya, to yana da gaskiya da amana, bai ƙarya, to wannan mafarkin shi yana zama gaskiya.
Hakanan wa annal abira, malam yana ma masu fassarar mafarki gargaɗi, ya ce shi mai fassarar mafarki la ya da'u ya dahu min ru'ya, ya ce kada ya ɗaura hannunsa a mafarki illa alama ta'allaqat amsaluhu bi bisharati, sai dai mafarkin da misalansa ya rataye da bishara, aw nizaratin ko gargaɗi, aw tambihin ko wani faɗakarwa. Yau wannan kenan. Kai mai fassarar mafarki, wannan yana daga cikin dalilan da ya sa in kuka yi wasu tambayoyin mafarkan sai ku ga mun yi shiru ba mu amsa ba. Wani kenan, ko wani za mu gaya ma ba alkhairi, don haka a bashi, saboda wani mafarkin fassarar shi ba daɗi. To kuma a ƙa'ida ba a fassara mafarkin da ya zamanto fassarar shi ba daɗi, in dai ba gargaɗi ba ne ko faɗakarwa. To sai kuma in bishara ne, wannan kan da gaggawa insha Allah za mu ma bayanin shi. Aw manfa'atin fid duniya, ko wani abu wanda zai zamanto mai amfanin ka ne a duniya, wal akhirati da lahira. To duk abin da ba haka ba, ba sa cikin waɗannan abubuwan guda biyar, guda huɗu: bishara, gargaɗi, faɗakarwa, amfanin duniya da lahira, to ba za a fassara maka su ba. Yawwa, Malam ya ce waya tsarahu masu wa zalika, ya ce kai mai fassarar mafarki ka jefar da duk abin da ba wannan ba, li Allah ya kuna daksan, saboda kai ya zamanto adgas ne, yaye yaye ne na mafarki, adgasu ahlamin kenan. Aw hashwan, wannan adgasu ahlamin din ai kaga shine waɗannan masu fassarar mafarki lokacin da sarki ya mafarki a can suratu Yusufa, masu fassarar mafarki da suka kasa ganewa sai suka jingina shi mafarkin sarki da adgasu alamin, suka ce qalu adgasu ahlam wa ma nahnu bi tawilil ahlami bi alimi. To a wannan kenan suka ce to sai dai malam ya ce kada ka zo ka fassara adgasu alami aw hashwan mudafin ila shaitan, ko wani yaye yaye wanda yake abin jinginawa ne zuwa ga shaitan. Yawwa, wannan kenan. Malam yana ba masu fassara shawara, ya ce wa annal abira ya taju ila itibaril qur'ani, shi mai fassarar mafarki yana buƙatuwa zuwa lura da wasu ayoyi na ƙur'ani, wa misalihi da misalan ayoyi na ƙur'ani, wa ma'anihi da ma'anonin ƙur'ani, wa wadihahu da kuma mabayyanan abubuwa na cikin ƙur'ani. To malam nan ya kawo wasu ayoyi da sauransu, wanda insha Allah za mu dakata a nan. A bidiyon mu na gaba za mu ƙarƙare jawaban. Muna nan dai muna sauraron fasarorin mafarkanku a sashenmu na comment. Insha Allahu da sannu za mu ba ku amsan su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.